Ɗan ƙasar China mazaunin birnin Kano da ke Najeriya ya kashe wata mata ta hanyar caka mata wuƙa, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwarta kenan har lahira. Mutumin mai suna Mr. Ging ya zargi matar ne da ta yaudare shi bayan shafe shekara 2 suna soyayya. Kwatsam sai ji ya yi ta auri wani daban da ba shi ba, lamarin da ya fusata shi ya yi ta bibiyarta, har sai da ya ga haƙarsa ta cimma ruwa wajen raba ta da numfashi. Ga dai yadda hukumomi suka bayyana lamarin. Rahotanni sun ce, Mr. Ging wanda tsohon saurayin Ummulkhairi ne ya kutsa kai cikin gidansu a daren Juma'a, inda ya caka mata wuƙa. A nan aka garzaya da ita asibitin UMC da ke Janbulo a birnin Kano. A nan ne kuma rai ya yi halinsa ta ce ga garinku nan. Wani makusancin marigayiyar ya ce sun shafe kusan shekara 2 suna soyayya da Mr. Ging kafin ta yi aure da wani. Sai dai daga bisani auren nata ya mutu, amma shi Mr. Wang bai daina bibiyarta ba. Tuni dai jami'an hukumar shige da fice na ƙasa suka cafke Mr. Ging tare da miƙa shi ga 'yan sanda domin ci gaba da bincike.